Barkanmu da zuwa ci gaban wannan darasin. Akwai abu mai mahimmanci da ya kamata in koya muku a tun farko wanda ban sanar da ku ba, sai yanzu abin ya calling attention ɗina. Wannan abun ba komai bane, shi muke kira wato da software engineering principle, wato wasu dokoki da ake bi kafin a fara project a software engineering. So abubuwan da muka fara a matsayin ku na beginners na project ɗin da muka fara ƙirƙira, ya kamata a ce kun koyi wa'innan abubuwan kuma kun san su. Shine wato na farko za ka fara designing, za ka fara requirement gathering, wato za ka harhaɗo bayanai akan yadda za ka yi building software. Bayan ka haɗo bayanai, sannan sai ka yi designing. Bayan ka yi designing, sannan sai a zo a fara developing, wato a fara execution. Bayan ka fara execution, then in ka gama sai ka zo ka yi testing. In ka yi testing, sai ka yi deploying, sai maintenance. To wannan zan ƙara bayani in depth akan shi idan muka fara shiga wato darasi, babban darasi inda muka fara koyon Django ko Flask, za mu fara creating manyan project. So kamar nan gurin da ake gani, za ku ga gashi nan, wannan shine wato shi muke kira da requirement gathering ɗin. Wannan zan faɗi step by step yanda nake so software ɗina ya aiki, wato zan yi imagine ya nake so idan an yi building ɗin shi aiki. Wannan shine step by step. Gashi nan muka ce step by step guide na project abu kaza. Nan su kamata ya rubuta title na project ɗin, wato student grade analyzer shine wannan project ɗin da za mu yi. So shine ce explain to beginners that every project, shine yanzu nake muku explaining. Ina tunatar da kaina cewa na explaining ma beginner kowane project yana buƙatan planning. Kamar yadda kuke gani a fina-finai, ɓarayi za su yi sata sai an yi planning yadda za a shiga gidan a yi sata. So haka ma project na software engineering yana buƙatan plan. So wannan shine na farko, za mu tambayi wanda yake amfani da software ɗinmu idan zai shigar da wato shi student grade analyzer project ɗin da za mu ƙirƙira, shine zai tambaye ka, za ka shigar da result na ɗalibai ne da sunan ɗalibi da sakamakon makin shi. Misali a ce Abubakar, sai ka ce ya ci 30, Usman ya ci 50, Zakir ya ci 40 haka. So bayan ka shigar mishi da wa'innan, abin da muke so shine at the end project ɗin ya nuna mana average score, wato me average score ɗin duka wa'innan ɗaliban, sannan kuma menene waye ya fi ci highest score ɗinsu, sannan kuma wane ne lowest. So abin da za mu ƙirƙira kenan. So ya za mu ƙirƙire shi? Shine muka ce to ga step by step yadda za mu ƙirƙire shi. Na farko za mu ce za mu tambayi shi wanda ke amfani da software ɗin, wato ɗalibai guda nawa ne. Misali sai ya rubuta ɗalibai uku ne. In ya shigar da three, then sai mu ce to yanzu za mu collecting each student da kuma sunan shi. Sai mu tambaye shi sau uku na adadin da ya ce ɗaliban yake da shi. Sai mu tambaye shi na farko, okay, to waye ɗalibi na farko? Sai ya shigar da sunan shi Abubakar, me score ɗin shi? Sai ya ce ga shi. Haka in muka gama ansan su gaba ɗaya, za mu dinga storing ɗin wa'innan ɗaliban a cikin list ne in form of dictionary. Bayan mun aje su, then daga nan sai mu zo mu nemo average score, sai mu yi analyzing datan ɗaliban, sai mu nemo average score, highest score da kuma lowest score. Abin da yanzu za mu yi kenan insha Allah. So bara mu ruguntsuma cikin Visual Studio Code ɗinmu, sai mu je mu buɗe folder ɗinmu. Za mu shiga open folder, then sai mu shiga 15 beginner project. So kar ku manta muna amfani da Git domin tracking wannan project. So yanzu gashi muna gani ya buɗe mana, bara in ƙara zooming. Yawwa. So zan creating sabon file, zan kira shi da student grade underscore analyzer.py. Wannan shine sunan project ɗin, student grade analyzer.py. So yanzu a nan abin da zan fara yi shine zan fara shigar da mataki-mataki yanda muke so project ɗin mu yi aiki. So abu na farko da zan yi shine, kamar yadda na ce, za mu yi creating ɗin list wanda zai ajiye wa'innan student ɗin. So sai mu creating wani, bara na rufe wannan, sai na creating, na rubuta student, then is equals to empty list. So wannan shine zai ajiye mana wato duka student ɗin da za mu shigar. List ɗin nan zai dinga ajiye list na student. Then bayan mun shigar, Sannan za mu yi wannan, kamar yadda na faɗa, shi zai shigar mana, afwan, shi zai shigar mana da, shi ne zai ajiye mana wato list of student. To amma ya za mu aje kowane ɗalibi? Muna son mu aje sunan ɗalibi da kuma score ɗin shi. So in dai za mu haɗa abu biyu ne, mu aje sunan wannan ɗalibi ɗin, sunan shi da kuma score ɗin shi, to a nan dole sai mun yi wani abu guda. Me za mu yi kenan? Shi ne za mu dinga saka su a cikin dictionary. Zai zama wannan list ɗin yana ɗauke da dictionary ne. Wannan dictionary ɗin zai ɗauke da key na sunan ɗalibi. Misali, kamar yadda muke gani, gashi nan za ku ga, for example, name Alice, grade 85. So wannan misalin a haka za mu dinga ajiye wato ɗaliban. So kun ga wannan iya dictionary nan iya na Alice ne, ga sunan shi, ga grade ɗin shi. Dan in muka ƙara yin wani na gaba, shi kuma zai zama shi ma still sunan wani ɗalibi ne daban da grade ɗin shi. So haka za mu ajiye su a cikin wannan list ɗin. Ina fata mun fahimta. So yanzu abin na gaba da zan yi shine zan rubuta code ɗin da zai dinga ansan student, zai anshi, sai ya tambaya, okay, misali number of student, sai mun fara tambayan ka, okay, so adadin student nawa za ka ajiye a ciki? Gashi nan kamar yadda kuke gani, number of student. Then sai mu shigar da, sai mu tambaye shi, okay, to zai mu ansa daga gurin shi, enter the number of student, wato student nawa ne za ka shigar da result ɗinsu da sunayensu. Idan ya shigar, mu kuma sai mu converting wannan number da ya shigar ta koma integer, saboda kamar yadda na faɗa muku a tutorial ɗinmu na baya, za ku gani cewa wannan input function ɗin yana ba mu string ne. So don haka tunda string yake ba mu, ba string muke buƙata ba, number. Yasa za mu yi amfani da integer mu converting ɗin shi. Bayan mun yi converting ɗin shi, then za mu zo kuma mu fara yin for loop. Sai mu ce for, kamar yadda ake gani, for underscore. Kamar yadda muke gani, wannan underscore ɗin yana nufin ba ma buƙatan sai mun dinga wato aje record sequence of numbers ɗin a cikin nan. Kawai za mu yi looping ɗinsu ne kawai. Za mu yi looping ɗin adadin da aka shigar. So idan ya shigar da 3 a nan, so nan gurin zai zama 3 ne. Wannan range na 3 ɗin zai ba mu looping ɗin nan dama ya maimaita sau uku. Idan ya shigar da 2, za mu aje 2 ɗin a cikin wannan variable ɗin, sai a saka 2 ɗin nan a cikin range. To range ɗin nan sai sa looping ɗin ya maimaita har sau biyu. Ina fatan mun fahimta. Dan a ƙasa kuma sai mu tambaye shi, bayan ya shigar da adadin ɗaliban, sai mu ce to shigar da sunan ɗalibi. Kamar yadda muke gani, gashi nan, ya shigar da sunan ɗalibi. Idan ya shigar da sunan ɗalibi, enter the student name. Then kuma sai mu ce ya shigar da grade ɗin shi. Wato misali a ce, okay, sunan shi Abubakar, grade ɗin shi fa? Sai ya ce 30. Bayan ya shigar, sai mu saka wannan abun a cikin dictionary. Nan gurin dictionary ne kamar yadda muke gani. So idan muka sa shi a cikin dictionary, dan sai mu yi appending ɗin shi. Wannan append ɗin, kamar yadda muka sani, zai ɗauki wannan datas ɗin ne, zai saka su a cikin wannan list ɗin namu, zai saka su a ciki. Shine append. Ga nan wannan student ɗin zai saka su a ciki. So idan ya saka su, sai ya ƙara maimaita, ƙara tambayan shi, ya ƙara maimaita, haka sai ya gama shigarwa. So bara ku ga abin da nake nufi. Bara mu yi running code ɗinmu. So gashi nan za ku ga yana tambaya na enter the number of student. Bara in sa 2. Sai ce student name, bara in sa MK, score ɗin shi 69. Student name, bara in sa KB, student grade ɗin shi sai mu sa 98. So gashi nan. Idan yanzu bara na yi printing so that ku fahimci yanda yake aje datas ɗin. Bara na ce printing, print student. Good. So bara na sake running, sai in shigar mai da sunan ɗalibi. So ya ce enter, shi nan kuna gani yana running a ƙasa. Enter the number of student, sai in ce six, sorry, 969 2. Enter the name, sa MK, score ɗin shi 767. Da enter the name, KB, wannan student na gaba, grade ɗin shi 89. So kun ga yadda yake aje shi. Ga list ɗin nan, a cikin list ɗin za ku ga akwai ga score ɗin ɗalibi, ga kuma sunan shi, ga score ɗin shi, ga kuma sunan shi.
So haka za mu ajiye abun nan ɗin ɗaliban, wato score ɗinsu. So yanzu abin da za mu yi, mun ga yadda datas ɗin ke ajiyuwa. Bayan mun gama ansan datas ɗin gaba ɗaya, za mu zo mu ɗauki score ɗinsu, saboda in muka ɗauki score ɗinsu, a nan ne za mu cire highest, lowest da kuma grade. So ya za mu yi mu cire score ɗinsu? Then zan ƙara yin looping shi wannan result ɗin da datas ɗin da aka ajiye. Sai in ce for, then sai in sa result, ko kuma in sa yes student, kamar yadda muke gani, for student in student. Wato wannan student ɗin, for student, za mu dinga ɗauko wa'innan datas ɗin ɗaya bayan ɗaya kenan. Wannan name and grade muna sakawa a cikin wannan student ɗin. So idan muka bi shi ɗaya bayan ɗaya, then abin da zan yi shine na gaba, ina son in ciro iya score ɗin kawai ni nake buƙata. Then sai in sa student, wato student ɗin da muka yi looping na farko. Idan muka ce student, then sai in ce score ɗin shi kawai ni nake buƙata, shi score ɗin shi wannan student ɗin. So idan muka kalla a nan guraren, okay, na yi mistake. Kamar yadda muka gani a nan, kawai ya saka score ɗin da kuma sunan ne a halin ban ba su key ba. Kar ku manta, dictionary sai da key. So don haka zan ce ne nan zan fara ba da suna, name, in ce name key na dictionary, then sai in zo nan kuma in ce score, shi ma ba shi key ɗin shi, saboda da key ɗin ne zan yi amfani na dinga cicciro wato datas ɗin. So wannan key na suna gashi nan, za a ajiye sunan shi, score na abin nan za a ajiye kuma score ɗin shi. So abin da za mu yi a nan, za mu yi creating sabon variable mai suna score, wanda zai aje empty, ba komai a ciki, empty score. So bayan ya aje empty score, sai mu zo nan sai mu yi looping ɗin kowane ɗalibi ɗaya bayan ɗaya, mu ciro score ɗin shi kawai. In muka ciro score ɗin shi, then sai mu dinga appending a wancan score ɗin. Sai mu ce to yanzu bara mu kira shi da scores ma kawai, scores. Then sai mu ce to kowane ɗalibi, mu abin da muke nema kawai score ɗin shi ne. Sai mu ce score, then sai mu ce shi wancan score ɗin, za mu ɗauko score na ɗalibi ƙwara ɗaya. Muka ɗauko na ɗalibi, score ɗin ɗalibi ƙwara ɗaya, then sai mu yi appending ɗin shi a babban score. Wannan shine scores ɗin, gashi nan. Sai mu yi appending ɗin score ɗin ɗalibi ƙwara ɗaya da muka ciro, gashi nan. So shi ma bara na yi printing so that ku fahimci halin da ake ciki. Bara ku gani, na running, zai tambaye ni ɗalibai nawa ne, sai in sa mai guda biyu. Wane da wane? Sunan shi MK, me score ɗin shi? 59. Sunan shi KB, me score ɗin shi? 89. So gashi nan za ku ga ya samu scores ɗin da muke da su 59, 89. So yanzu mun riga mun samo score ɗin, gashi nan. Wannan shine abin da ya printing. Tunda mun samu list na score ɗin, abin da za mu yanzu shine sai mu calculating average. Then average ɗinmu zai zama shine gaba ɗaya score ɗin da muke da shi divided by yawan, wato length, wato yawan score ɗin. Misali, za ka ce okay, total score ɗin da muke da shi, ba muna da a nan muna da 59 da 89 ba? Idan ka ce 59 plus 89, abin da ya baka, so yawan su score ɗin nan, ba score nawa muke da shi? Biyu. Sai ka ce to 59 plus 89, then divided by 2. 2 ɗin a ina na samo shi? Saboda score biyu kawai nake da shi a nan, shiyasa ya zama 2. Wannan kenan. So bayan mun cire average score ɗinmu, then sai mu zo mu cire highest score. So highest score is very simple. Kawai muka ce highest score ɗinmu, sai mu yi amfani da wannan variable ɗin mai suna max, zai ciro mana highest score da ke cikin list ɗin nan. Then a ƙasa kuma za mu cire lowest ɗin, ko shi ma yana da sauƙi, kawai sai dai mu ce ya ba mu wato minimum, mafi ƙarancin number da ke cikin list ɗinmu ita ce mafi ƙanƙantar score ɗinmu. So ga shi nan kamar yadda muke gani. Wannan code ɗin, kamar yadda na ce, za a same shi a cikin GitHub. Ka natsu ka karance shi, Ka bi tutorial ɗin mataki-mataki abin da nake faɗi, sannan kai ma kana yi kana rubuta code ɗin, kuma ka fahimce shi sosai, zai taimake ka, saboda fahimtar shi zai sa ka ƙara gane menene aka yi kuma me yasa aka sa wannan, me yasa ba a sa wannan ba. So a wannan matakin yanzu zan iya na running. Bara in ce to bara mu sa ɗalibai guda uku. Sunan shi sa MK 89, KB 9, ok, sunan shi KB, then score 90. Wannan kuma bara mu sa DK, shi kuma score ɗin shi 34. So ban ce yayi printing ɗin su wa'innan ba, amma bara yanzu na ce na yi, na manta ne sam. So bara mu ce print average score, gashi nan printing highest score da kuma lowest score. So zai mana printing ɗin average score, highest score da kuma lowest score. Haka kazalika ma za mu iya ciro wani ɗalibi ne mu nuna, wato ok, wane ɗalibi kaza shine yake da highest score. So zan iya yin haka. Bayan ya yi printing ɗin score ɗin, sai kuma in zo in ƙara bin ɗaliban, wato in ce for student in student, sai mu ce ya duba mana idan score ɗin wannan student ɗin da muka ɗauko, misali a cikin list of student ɗin da muke da shi, yanda mun san dictionary ne. So in muka ɗauki ƙwara ɗaya dictionary nan na student da yake ɗauke da score ɗin shi da kuma name, then sai mu sa if statement ɗin nan namu, sai mu duba mu ɗauko score ɗin ɗalibin, sai mu ga shi ne yake da highest score. Idan shi ne, then sai mu printing ɗin top student, gashi nan da sunan shi da kuma score ɗin shi. Sai mu printing ɗin su, ce top student sunan shi wane, yana da score kaza with score adadi kaza. Sai mu duba kuma idan score ɗin da kake da shi, idan ɗalibin, idan shi ne kenan, in ba shi bane sai mu ƙara duba score ɗin shi kuma shi ne lowest score, wato lowest score ɗin da muka ajiye a nan na minimum ɗin nan. Sai mu duba mu gani shi ne yake da lowest score. Idan lowest score yake da shi, shi ma sai mu printing okay, student wane yana da score kaza. Shikenan. In muka yi haka za mu ga sunayen student ɗin bayan mun ga result ɗinsu, sunayensu da kuma score ɗin da suka ci. So bara na yi clearing ɗin wannan, na clearing ɗin shi so that a ga abin da ke faruwa. An ɗan ɗaga shi, yawwa. So abin da za mu yi na running ɗin shi a nan, sai mu ce to enter the number of student, bara mu ce guda huɗu. MK ya ci 70, KB ya ci 80, bara mu sa DK ya ci 90, nan kuma Jamilu, bara mu kira shi JM, shi kuma ya ci 59. So ga shi nan za ku ga ya ce mana average score na gaba ɗaya ɗaliban, average score ɗinsu 74 ne. Na faɗa muku yadda ya calculating, zai ɗauki duka score ɗinsu ya adding, then kuma divide by yawansu, haka yake samu average. Sai kuma highest score ɗinsu, highest score ɗin 90 ne, shine wato waye ya ci 90? Gashi nan za mu ga DK ne, DK shine nan ya ci 90. Then kuma lowest score ɗin shine 59, waye ya ci? JM shine nan ya ci 59. So wannan shine ɗan simple program ɗinmu, wato na student grade analyzer. Ga yanda code ɗin yake aiki nan muna gani. Zai wannan ne zai aje gaba ɗaya total student ɗin, then kuma number of student zai tambaye mu adadin student da za mu shigar, dan sai ya looping yana tambayar mu sunayensu da grade ɗinsu, shi kuma yana ajiyewa a cikin wancan wato list ɗin da zai aje sunayen student. Bayan ya aje, sai mu zo nan mu cicciro score ɗinsu, mu looping mu cicciro score ɗinsu mu aje a cikin list na score. Bayan mun aje a list na score, sai mu yi calculating average, sannan mu zo mu ciro wanne ne score ɗin da ya fi kowanne girma a ciki, mu ciro kuma wanda ya fi kowanne ƙanƙanta, shine lowest. Dan sai mu fiffitar wane ne ke da average, highest da kuma lowest. Bayan mun yi haka kuma sai mu ƙara looping wayannan student ɗin, sai mu ciro waye ke da highest da kuma lowest. Wannan kenan. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda mu ci gaba da.
Project ɗinmu. Idan da akwai tambaya, yi a ƙasan comment below ko kuma a yi a cikin Telegram group ɗinmu.